Mai baiwa gwamna shawara na musamman ga akan harkokin tsaro, me za ki ce game da bayanai da ake samu cewa 'yan bindiga daga jihohin Zamfara da Sokoto suna shigowa Kano, suna siyan gidaje, suna zama?
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatun. Sunana Ambassador Dr. Maimuna Umar Sharif, mai bawa gwamna shawara harkan alaka da al'umman gari da jami'an tsaro gabaki ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama mu Kano an san mu da zaman lafiya, kuma aka take saboda al'umman gari suna ba wa jami'an tsaro ba, suna mara musu baya. In sun gan abu su faɗa, yadda muke ce early warning, early response. If you see something, say something. In ka gan abu, ba wai ka bar shi ba, sai ka faɗa, kuma faɗan abin da za ka yi saboda kafin abu ya faru muke maganin abu, saboda in ta faru ya zama ba kafin a samu maganinsa zai zama wahala. Yanzu yadda ake samu wayansu an kakkama su wanda suke zuwa suna shigowa mana gari su sayi gidaje. A nan muke kira masu mai anguwa da su dakatai da su malamai su taimaka mana duk in sun ga wani abu su fada, saboda wannan, me yake ce masu, dilalai masu sayar da gidaje, su za su gane duk wanda zai zo zai sayi gida, saboda za a neme su. Da abu dai muke cewa kusan kullum, duk wanda zai sayi gida a tambaye shi daga ina yake, ko kuma ina iyalansa, ina ya bari, ko kuma a yi ƙoƙari a tambaya wurin da ya bari, saboda irin wannan abubuwan in ba ma rashin bincike ne zai sa a samu matsala. To irin wannan da saboda irin ba da gidajen rediyo da kuke ba mu dama mu zo mu tofa yawun bakin mu, shi yasa wayansu aka samu ma wanda suka shigo suna so su sayi gidaje aka kama su. Kaga irin wannan, saboda irin abubuwan da in ka gani ka fada, ka taimaka, saboda jami'an tsaron nan ba sa ciki al'umma, ba su da yawa. In ka duba Kano guda nawa ne Kano, girman Kano, jami'an tsaron da suke ciki ba su da yawa. Amma al'umman Kano muka yadda wannan zaman lafiya, security ya koma annunmu da annunmu, kuma mu za mu magance yadda za a zauna lafiya, saboda su jami'an tsaron ba sa cikin al'umma su, kamar a ce community haka. Mu ce misali Fage. Fage yanzu ba kai dan Fage ba, a wuraren da in ka shiga ba za ka fita ba. Amma mu al'umman Fage mun san duk kuran da mun san kanmu da kanmu. Bakon fuska ma ya zo za a gane. To irin wannan bakon fuskan da ya zo za mu gane daga ina yake. In ma ɗan gari ne ya bar gari zai dawo garinsa, me yake yi wurin da ya bari, me aikinsa? Ko kuma a al'umma mun gan yanzu akwai irin wannan an sayi gidaje ba sa kwana, ba sa ciki da safe ko da dare, sai da dare za a ga ana shiga da fita. Me suke yi? Mu duba, mu sa ido. Duk wanda ya shigo bakon fuska ne. Yanzu na community, wasu community yanda muke gaggaya musu ana sensitization, akwai community da every month, end of the month, yanzu za su zauna zaman security meeting da ake yi, saboda community da muke nuna wa community sai mun riƙe wannan zaman lafiya da hannunmu, mun yadda jami'an tsaro mu za mu gani mu faɗa musu abin da ya kamata. To kaga irin wannan ana zama kowane ƙarshen wata, sai a zauna al'umman, maybe community din, that is anguwa din, su tabbatar me yake faruwa. A'a, mutane ne suke shigowa suke sayi gidaje? A'a, ana zuwa ne ana burglary ne? A'a, fyaɗe ake yi? Duk laifuffukan da muka ga yake da yawa unguwan nan, sai a zauna a ce to ya za mu magance abun? Balle mu Kano, mun gode Allah, duk abin da zai zo Kano, in ma masifa ne ta kare, in dai harkan tsaro ne, saboda mun yadda al'umman Kano ba su yadda da irin abubuwan da muke gani a sauran jihohi a ce ke babu shi. Sai dai irin boda boda bodan nan, 'yan bodan ma in sun gani suna faɗa, suna kiran jami'an tsaro, saboda ba su yadda da abubuwa, duk talaucin da zai kashe su. To shi yasa a nan muke kiran mutane su yadda duk bakon fuskan da suka gani su tabbatar sun kira jami'an tsaro ko kuma sun kira al'umma. Akwai mutanen da muke ce service providers, kamar irin mu ma mukan ba da lambobi wayan mu, in ka ga abu kafin ya faru ka yi ka kira.
Yunkir ba sai abu ya faru ba. Kuma malamanmu da pastors na Sabon Gari muna gaya musu, duk lokacin da kuna zama da al'umma, kamar utuban masallatai, mukan faɗi wani lokaci utuban Kano ma a sa a wayar da kai na harkan security, saboda zaman lafiya ai shine mutane. In ba zaman lafiya ba za a iya sallah ba, ba za a yi wasu abubuwa ba, balle yadda Allah ya albarkaci Kano da harkan kasuwanci. Duk lokacin da ba zaman lafiya ba za a iya kasuwanci ba. To a nan muke roƙon mutane, al'umman jihar Kano gabaki ɗaya, su taimaka mana. Duk abin da muka gani da ba daidai ba, a faɗa mana mu gyara, ko kuma a faɗa jami'an tsaro. A tsaye suke dare, safe, rana su tabbatar Kano ta zauna lafiya da karfinsa, da addu'an da malamai suke yi, da addu'an da iyayenmu suke yi, da addu'an da yara suke yi, da addu'an da marayu suke yi, duk gaba ɗaya. Saboda kaga mu yanzu nan a jihar Kano, mun gode Allah, mun gode Allah. Allah ya taimake muna da mai girma gwamna wanda yake ya ɗau harkan security da ƙarfi, abubuwa da zai taimaka wa jami'an tsaro, da zai ba su ƙarfin gwiwa su aiki, yana naina ta ƙoƙari. Abubuwan ma ga yanzu na kwanan nan za a yi launch Security Trust Fund da muke ce asusun da na tattali da za a tattara kuɗaɗe da zai taimaka wa harkar tsaro sosai a jihar Kano, da muke ce shi ake cewa Kano Security Trust Fund. Bayan aka yi launching wannan abun, yanzu za a gani wasu divisions da ake gani ba motoci, ba kayan aiki, gaba ɗaya zai zama to ya zama history a Kano. Saboda insha Allah har helicopter ma na aiki, saboda akwai mu ba mu da wannan matsalan da za a ce daji, wani daji a ce kidnapping ya addabe wannan daji ba iya shiga. Ba mu da shi a Kano, alhamdulillah ba mu da shi. Amma in ma wani irin da zai ta zagayawa, zai ta zagaya, in Allah ya da nan gaba kaɗan za mu samo shi a Kano da za mu ta aiki da shi, da jami'an tsaron mu masu ma za su cikin kayan aiki zai zama wadatar masu. In ka juya nan kana kiransu, ba wai ka gan jami'an tsaro ya tafi kama mutane ko kuma ɓata gari a cikin a daidaita sahu ba.
Yanzu a matsayin ki na mai baiwa gwamna shawara, wani matakai kuka fara ɗauka don ganin cewa wannan abun bai nasara ba?
Gaskiya dai muna ta abubuwan da muke, mun kira mutane masu ba da gidajen haya, mun kira su, mun zauna da su, mun gaya musu akwai wani irin data form da muke so su yi creating, irin form da duk wanda zai zo zai cika form din. A question da yake cikin form din akwai ina ka your last address, ko kuma me abin da kake yi, me aikinka, ko kuma me business ɗinka. Saboda mu mun nuna musu duk kuɗin nan ka karɓa, wani asara zai zama wa ce mutum ya zo da kuɗinsa saboda yana da kuɗi, yana so ya sayi gidaje, zai sayi gidaje, kana ga zaka samu alheri. Su haɗiye kwaɗayinsu, mu taimaka wa Kano yadda muke zaman lafiya, mu ci gaba da zaman lafiyanmu. Saboda a lokacin da ake samun matsala a states da yawa, sai ga daurin aure an dawo da shi Kano, mutane an dawo da shi Kano, saboda Kano cikin arewacin Najeriya yanzu na ba wurin da ake zaman lafiya kamar Kano. A Kano ne za ka yawon ka ko lokacin da ka gan dama a security intact, ko kwacen wayan da ake ta yi duk gaba da ya rage, harkan 'yan daban nan da ake duk ya rage, saboda ana ta rage su sosai sosai, sun ragu sosai ba kamar da ba. Saboda kaga mu matsalar mu a Kano 'yan dabanci ne, amma Allah yana kawo mana saukin shi, yana ragewa sosai.
Kin yi magana akan akwai fom da kuka rarraba suke cikewa. Wani hanyoyi kuke?
Form da muka nuna musu su yi creating, so mu yi creating sample, mun nuna musu irin wannan. Kuma kwanan nan za mu yi abin da ake town hall meeting, za mu kira su kuma mu wayar musu da kai, saboda yawan faɗa shine zai rage wasu abubuwa, kamar wannan wanda bai ji wannan ba, wannan zai ji. To shine muke ce train the trainee, saboda za mu masu abin da ake ce training, yadda za su ta ba da information, yadda za su cika forms nan, yadda kuma za a kai shi a kowane local government. Za mu make sure mun samu liaison officer wanda duk form da za a cike ya zama genuine, an yi signing, saboda mu zaman lafiya muke buƙata.
Yanzu misali idan an cike fom ɗin, dawo muku da shi za su yi ko kuma ya abin?
A'a, masu ba da gidajen nan za su yi liaison da mai anguwansu ne da dakatai na yankinsu, saboda ba lallai sun san mu ba.
Anguwan su ake so a saya gidaje, kuma da su za su yi zama, ba da mu ba, mu ba mu san su ba. So amma aka yi liaising da kowane hakimi ko kuma a dakatai na anguwan nan ko kuma masu mai anguwa da maybe dakaci ne ake ce mashi, da masu dillalai masu bada gidajen nan, saboda dillalan ne su muke ta jawo musu hankalinsu, saboda za ka san mutane, za ga mutum yanzu na saboda kuɗin da za a kawo shi kawai ba ruwan shi ko me zai faru. Kuma wannan abun ba wai mu kaɗai zai shafa ba, har da yayansu zai shafa. Yanzu teburin mai shayi su ma yanzu suna da rawan da za su taka sosai ta musamman, saboda duk ɓata garin da zai shigo zai nema teburin mai shayi da zai zauna ya duba ya anguwan yake, mutane anguwa ya suke, irin ya duba nature ɗinsu, talaucinsu, ko kuma a masu kuɗi ne ko ya. Ka san majalisa ce ta musamman, aka ce teburin mai shayi majalisa ce. So muna kiran su ma masu su ne suke Indomie da su kwai ko, su ma suna da rawa sosai da za su taka. Mutum ne ya zo wurinka, ka tabbatar jakan da ke hannunsa wani irin sifa yake, wani irin abubuwa yake. Mu sa ido, mu sa kunne.